To daga wannan kuma za mu leƙa hukumar Hizba, inda wani magidanci ya biyo sawun matarsa da ta taho daga ƙasar Kamaru nan Kano ta shiga sana'ar fim da rera waƙoƙi irin na masoya. Rahotanni sun tabbatar da yadda wannan magidanci ya daɗe yana kewar matar tasa, kuma Allah bai sa ya ganta ba. Sai dai kuma yana tsaka da kallon wani fim ne kawai sai ya hangi sahibar tasa, wanda bai wata wata ba ya niƙo gari ya taho ƙasar nan ta Najeriya, kuma nan jihar Kano, inda ya nufi hukumar Hizba, wanda ya shaida musu halin da yake ciki akan matar tasa. Sai dai da yake masu iya magana na cewa komai gudun akuya ba ta tserewa kare, sai ga shi hukumar Hizba ta gano wannan mata. Kamar yadda mataimakin kwamandan Hizba Dr. Mujahideen Aminuddin yake shaidawa manema labarai, cikinsu hadda Tukur S Tukur.
Yau ma taimakon Allah mun samu nasara na wani mutum wanda ya ba mu korafi da ƙasar Kamaru, inda yake neman matarsa ta gudu ta shigo Najeriya tana yin fim tana yin waƙoƙi, inda Allah ya ba mu sa'a mun kamo ta hatta je ta yi rijista da wasu kamfanuka, ta ma fara wasanni tana yin waƙoƙi, inda insha Allahu gobe idan mun gama bincike za mu miƙa ta wajen immigration saboda a samu a sada ta da mijinta.
Akan hakan ne ta sa muka ji ta bakin Mamman Adam, ɗaya daga cikin masu shirya fina-finai a masana'antar ta Kannywood, inda har ma yake shaida mana cewa.
Wannan al'amari daman ka san ba wai yau aka fara shi ba, son zuciya ne yake jawo irin wannan abubuwa. Amma ni yanzu ina yaba hukumar Hizba, sannan kuma su wanda suke ɗaukan irin waɗannan yara baƙi da suke zuwa suke shiga ta ɓangaren su, ya kamata su ji tsoron Allah, su sani cewa su musulmai ne, kuma ko mutum ba shi da ɗa to nan gaba zai iya samun ɗa, bai san me zai faru ba akan ɗansa. Shawarar da muke bata, gwara ta koma ta zauna a gidan mijinta, ta yi aure ta zauna a gidan mijinta, ya fi wannan harkar da za ta zo ta yi. Domin in ta ce faɗakarwa take zuwa take yi, to zaman gidan miji kuma shi ibada ne, saboda haka ibada ta fi faɗakarwa.
To da fatan ma'aurata za a kiyaye martabar aure, a gane cewa gurbin ido kuma ba shine idon ba, kuma da fatan irin wayannan mata za ku ringa zama a gidajen mazajenku, kuma ku ringa shirya musu irin fina-finan da za su riƙe ku da muhimmanci. To wannan kenan. A daidai lokacin da wasu daga cikin matasa ke rena sana'o'i na dogaro da kai, sai gashi a karan farko an hango wata zuƙeƙiyar budurwa son kowa ƙin wanda ya rasa. Ta rungumi sana'ar nan ta gwangwan, wato wacce take da makotaka ko kuma mu ce ƙanwace ga jari bola. Ita dai wannan matashiyar budurwa wacce ta ce ta rungumi sana'ar gwangwan ɗin ne domin ta rufa wa kanta asiri ba tare da ta dami iyayenta ko kuma 'yan uwa da abokan arziki da a tallafa mata ba. A don haka wannan matashiyar budurwa ta ja hankalin 'yan uwanta mata har ma da ma'aurata da su dage da neman na kai domin tsira da mutunci a gurin mazajensu.
Eh to gaskiya na zo ne jan hankali akan matasa haka na sana'a, ba a raina sana'a, musamman yan uwana mata. Kaga kamar ni ina yin sana'ar gwangwan, ina siye da siyarwa na gwangwan, su aluminium, su jarkokin lemo duk ina siyarwa, haka murhu, tukunya, haka dai da dai sauransu dai, lalatattun abubuwa dai duk ina siya, su jarwaya duk ina siyarwa haka, a kamun na siya in ba da kuɗi, kuma idan masu gwangwan suka zo su ma sai na saida musu da shi. Don jarkokin da nake siyarwa ma na lemo wannan har kamfani ma ana zuwa su karɓa a wurina.
To amma a matsayin ki na mace, me ya ja hankalinki kika ga ya kamata ki shiga ita harkar wannan gwangwan?
Tun ina shekaru sha wani abun ma na fara wannan sana'ar, kuma har yanzu da muka haura wannan shekarun ma ina yi.
Kuma ga ki yar gayu, duk da haka ba kya jin kunya ƴan uwanki mata su ganki kina wannan sana'a?
Wallahi bana jin kunya ko kaɗan, don wani zubin zamu je gidan wana ko gidan yata haka daga sharaɗan na haka ko rijiyar zaki, zan taho an bani jarkokin nan sosai na ɗebo su. To ƴan gidanmu wasu sai su ce ba za su jera da ni ba tunda na taho da buhu, ni kuma bana jin kunya, duk kwalliyar da na zan ɗauki buhuna, ba abin da ya dame ni, na ce akan sana'ata nake yi.
To ai dama maraina kaɗan ɓarawo ne, da fatan kuma matasa da sauran mata ma'aurata da 'yan mata za a hankalta.